الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقرابي فريد الدهري على الإطلاق خاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 132 a cikin littafin Shehu Umarul Futi ta game da hullahu bi fadli wa rahmati wa asqina min bahri bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa bahri mahabbatihi. Jiya mun tsallaka kan bincika ko wamin ha yana daga cikin abin da Allah ya yi wa Shehu annahu lamma wasanna arda bincika, lokacin da suka je gari wanda ake kira bincika, wasa ba'du man la hayra fihi, sai shafi 332 da 62, 362 shine a sama. Bincika man la hayra fihi, wanda ba shi da alhairi fil ifsad baini wa bayna sultaniya, sai ni mai haɗa fitina a tsakanina da sarkin garin. Wa hafa jami'i man ma'ana min al-ikhwani, duk wanda suke tare da ni daga cikin 'yan uwa sai suka tsorata saboda wannan fitinan. Wata ya kana man kana sakinan fiha, wanda yake cikin garin su kuma suka yi yaƙini ala adamin najatina, in dai har aka haɗa to da ya umarni a halakar da su. Ra'a ba'dul ikhwani shahsan, daga cikin sai wani ya ga mutum jamilu surati, mai kyan sura, ya ƙulu lahu, yana faɗa masa, arsalani Shehu ila talmizi Umara, Shehu Tijjani ya aike ni ne zuwa ga almajirinsa Umaru Futi. Wa ƙala li, ya ce mun, ƙullahu, ka gaya masa ana ma'ahu. Shehu Tijjani ya ce masa ina tare da shi. Fala ya haf min kulli ba'sin, kada ya ji tsoro ta kowane na duk wani damuwa. Bayyana ɗariƙatahu, hanyar da yake kai, ɗariƙus salamati, hanya ce ta tsira, bai za an fari la yasibu hashewun, ba wani abin da zai iya samun sa balle ya cutar da shi. Kaga an masa bushara kenan, saboda yana cikin garari an fitar da shi. Wa minha, yana daga cikin abin da ya faru, anna umma Ahmada al-Kabir, yar Mahaifiyan Ahmadul Kabir asabaha waje badani, ciwon ciki ya same ta. Wa qad akhazat minni dariqatan, ya ta karɓi dariqa a gare ni, wa askara da zikirinta, dariƙan Tijaniya kenan. Shi matarsa ne, yar Shehu Muhammad Bello ne. Fasarat tunadi, sai ta kasance saboda ciwon cikin tana kira, wa tastagisu, tana neman taimako bi Abdulkadiri Jilani, da Shehu Abdulkadir Jilani. Wata ƙulu, tana cewa ya Abdulkadiri, ya Abdulkadiri, al'adatiha, yanayin yadda take da baƙadiriya ce, al'adatiha qabla an takuna tijjaniyatan, tun kafin ta zama ba Tijjaniya. Fa akhadha hannu asu, sai gengedi ya kama ta. Wa sami'at qailan yaqulu, sai ta ji mai magana yana faɗi, dai Abdulkadiri, ba sai kin kira Abdulkadiri ba, walakin qudiya Ahmad Tijjani, kice ya Ahmad Tijjani, fa inna Allah yu'afiki, Ubangiji zai baki lafiya. Fa qalat zalika, sai ta faɗi haka, wa ufiyat min sa'atiha, a wannan lokacin ta warke. To rikicin maganar mutanen su, in ka kira annabi ma tashin hankali ne.
Shi ne ma abin gaban malam.
Yawa.
Haka ce saboda annabi.
To balle ka ce Allah kai min dan annabi Muhammadu. Eh, ko amma kuma ikon Allah gashi ba ma manzo Allah ba, ana yi dan mutane mutane haka. Ga abu guda uku. Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbasin ya ji ciwo, da ƙyar yake tafiya, sai na ya shtaki, yana ya kai ƙaran halin da yake ci. Sai manzo Allah ce, uzkur ahabban nasi ilaika, uzkur ahabban nasi ilaika, ka ambaci a cikin mutane wanda ka fi so. Sai ce ya Muhammada, sai kira sunan manzo Allah. Faka annama nushdat min al-iqali, kaman an cire kaya. Faka annama nushdat min al-iqali, wannan ɗaya kenan, kuma yana cikin Asaibul Wabil na Ibn al-Qayyim Jawziya. Sannan na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya shiga daji, in ya shiga daji, idan ya rikice a dajin, ya ɓace, ya rasa mafita.
Na taɓa mana da Ƙur'ani a wuya na in dawo daga lani na san hanya ga wata hanya zan bi sai na cikin daji.
Aha. Eh. Na'am.
Amma in kuma ana lokacin ba ka alfata ne ke taga.
Na'am.
Ina cikin daji ma da Ƙur'ani na alace da ganda ta mun dawo daga lani can cikin barkar ne.
Eh. Na'am.
Ina tafiya ina jin fati ana ce wallahi ma sai yi ga gari a gaba. Ni na iya. Ina zuwa garin sai kuma Allah uku a gabas.
To ga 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 ba je to sai wani ya ce maka ƙarya ne.
Na zan yi wuce.
To wannan shine damuwa. Idan kana cikin daji ka ɓace,
Na'am.
sai ka ce a inoniya rijalalla so uku.
Ya riga.
Ya rijalalla ko a gisuniya rijalalla.
Ya riga ne.
Eh, ko a inoni ko a gisuni ya rijalalla, ka faɗa so uku. Duk hanyar da ka ɗauka Allah sai ya fita da kai.
Allah ya iya.
Sai ce manzala ya ce a cikin daji akwai bayan Allah da ba kwa ganin su, to sai sun tallafa ka, sun yi maseti, ba dai ka fada cikin bala'i ba. Eh, sai sun fitar da kai. Ka faɗi haka kawai, ba annabi ba. To ashe wanda yake da wannan tsarin, ashe shi yasa muka zo muna cewa ya Shehu Tijjani, ba ya Shehu Tijjani ka yi mana ba ne, a'a, Allah ya mana ne dan kai. Shi ne ma'ana.
Su su gane.
Allah ya mana ne dan kai, domin rijalullahi da aka faɗa, ai ba su ne suke yi ba, a Allah yana yi dan su. Ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ai ba shi yake ba, Allah yana yi ne dan shi.
An gama.
Wannan shi ne. To su sai su ƙeƙashe su ce a dole kawai ka yi shirka. To wannan shi yasa bambancinmu da tafiya da su ya kai sama da ƙasa. Eh, sai an yi shekara 30 abin da muke magana tukuna suke ganewa, kuma duk gashi a cikin littafinsu. Duk gashi a cikin littafinsu. To wannan shine, Allah kiyaye. Wa minha, yana daga ciki ruyal Imam al-adil, akwai mafarki na liman al'adil al'alim al'amil, malami mai aiki da iliminsa, alwali al-fadili, wali fadilun, amirul mu'minin Muhammadu Bello, shine sai Shehu Muhammadu Bello rahmatullahi alaihi, allati katabaha, wanda ya rubuta, wa raniha, ya nuna mun kuma bayan ya rubuta ya nuna mun, wa nassa, nassin wannan wasiƙan: alhamdulillah wa sallallahu ta'ala ala man la nabiya ba'dahu, fa inni ra'aytu fi ma yaran na'imu. Da ya ce ni in ji Shehu Umarul Amin, Shehu Umarul Futi, Muhammad Bello ya nuna masa, fa inni ra'aytu, na gani, fi ma yaran na'imu, cikin abin da mai bacci yake gani, lailatu sabti, daren ranar Asabar, rabi ashara min shahr rabi'ul ula, 11 ga watan rabi'ul ula, sanatin ihda wa hamsin wa mi'ataini wa alfun, 1251 hijiriya annabawiya, ala sahiba a falar salatu wa salam. Ya gani a bacci anna qudubal maktum, shine qudubul maktumi, Shehu Tijani kenan, wa barzahul maktumi, barzahi abin boyewa, wa khatimul awliya'i, hatimul awliya a Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ana bihi. Shehu Tijani kaddama baladana, ya zo garinmu a ranan. Muhammad Bello ne ɗan Shehu Usman Fodiyo ya ga mafarkin zuwan Shehu Tijjani cikin garin Sokoto. Allah ya yi. Sai ya ce, wa a hara nasu ilaihi, sai mutane suka ja'u ilaihi a fawajan, shine a hara'a. Wala ma wasaltu ilaihi, lokacin da na zo wajensa, wajattu inda hulfalihi, sai na ga a gurinsa akwai alfalihi, shine wato yabo ne, shabun falihun, kamar mutum mai albarka, shine wa asayidin rafi, shugaba wanda yake cin riba, Umaru bin Sa'idi ka'idan. Umaru bin Sa'id shine Umarul Futi, yana gurin, shine a tsaye. Waho ya ƙulu lahu, yana ce masa, inna ahala hazal qudur, mutanen wannan yankin, la yastafiduna ilman ila ilmihim, Ba sa fa'idantuwan ilimi zuwa ga ilimin da suke da shi, ba sa buƙata. Wato ilimin da yake suna da ilimi, Shehu Tijjani yake gaya musu. Eh, suna da ilimi, suna da iliminsu. Ai ashe na duba na jiya na karatun wannan littafin, ashe Shehu Umar Futi da Shehu Muhammad Bello 'ya'yan baffanni.
Kaji kai.
Wallahi.
Allah.
Kuma ba dan su ba Ƙadiriya, shi Shehu Umar Usman Baƙadiri, shi kuma Shehu Umar Futi Batijani, ce ba dan su ba da Kiristoci sun mamaye ƙasar Najeriya gaba gida, saboda wayannan guda biyu.
Ta jihadin
Su ne.
nan. Allah ya turo mana albarka.
Amma ba sani ba. Eh, jiya nake karantawa na ce a duk garin da suka sauka da komai da komai da kowa Allah ya yi, kuma 'ya'yan bafanni ne.
An gyara abu. Da
Wa Umar Futi ai shi almajirin duk mutanen Futa Toro ne ba. Ka fahimta? Eh, ‘ya'yan baffanni ne daga sama. Shi Shehu Umar Futi shekaransa 70 a duniya ya rasu. Shehu Usman Dan Fodiyo kuma sai yaushe ne ma, ashe shekarun mu ɗaya da shi, shekaran 63 ne ya rasu, shekaran maza Allah.
Kai.
Shi kuma Shehu Tijjani shekara 80 ya yi. To haka abubuwan suke. Ya ce ba dan su ba, ba dan wa'innan guda biyu, domin ba wanda suka zuba musulunci a da fitowan addinin musulunci ta ruwa da Allah ya kiyaye. Kuma duk yawancin fulanin nan yawanci zuriyan annabi Muhammadu ne. Ɓangaren sai da Fadima, domin sun kasa gida 11 ne. Kasansu gida 11 suka kasa a cikin wannan littafin. Ɓangare kaza da ɓangare kaza da ɓangare kaza da ɓangare kaza da ɓangare kaza, gida 11. Wane da wane, yanda aka yi aka zo aka shigo, kuma tun hijira na 164. Tun hijira na 164. Allah, wani lokaci mutane ba su da tarihi, ba su sani ba, kuma ba su san ba su sani ba.
Mun gode mai. Tarihi mai kyau.
Shi tarihi ba dole ba ne, amma kuma dole sai da shi. Eh, ba dole ba ne, amma kuma dole sai da shi. Saboda in baya nan ba yadda za ka yi ka hallale waɗansu ba'adul mashakil.
Wannan da na zo nan da ban zo ba yanzu wannan ne?
Ƙultu sai ya ce, wa ƙa'idun wal ƙa'idu naibu sultan, shi wanda yake tsayen shine na'ibin sarki. Sume bi zalika, an ambace shi li'annahu yaqudu min ilal umuri, domin yana jan su ne zuwa ga al'amara allati yuradu minhum fi'laha, wanda ake neman su su dinga aikatawa. Wa yaquduhum, yana jan su ne an umurin lati ya talib minha tarka, ya ja su akan al'amara wanda ake neman su bari su bari. Wa haza, to wannan huwa al-khalifatu, shine halifa na. Shine halifan Shehu Tijjani kenan. Sun maƙala Muhammad Bello, Sai Muhammad Bello ya ce a cikin wannan wasiƙa fa, fakultu li Sheikh, sai na ce wa Shehu Tijani ba da ma sallamtu alaihi, ba na masa sallama, ce ilam, ka sani, ani min ahababika, ni ina daga cikin masoyanka, wa ina ma ahabbtuka lillahi ta'ala la li sababin wala li illatin, ina son ka ne saboda Allah, ba dan sababi ba, ba dan wani abu ba, bal waba al-ilahiyyan walhamdulillah, wannan tsari ne na Allah, alhamdulillah. Wa kuntu ra'aytu zikrul khatim al-awliya, ya khatam al-awliya, ya kasance na ganin hatam al-awliya min kalamil khawwas, daga maganan Ali al-Khawwas, ya ce na ga maganan khatam al-awliya a maganan Ali al-Khawwas, shine shehun Sha'arani. Faƙala ya ce, kada arabtuhu, na san shi, au ra'aitu zikirahu, ko na ga ambatan shi fil lawaƙi al'anwari, cikin lawaƙi al'anwari. Faƙala ya ce, kad arabtahu, ka san shi? Sun maƙultu, sai na ce, kada samitu min shekhana, na ji daga bakin shehinmu, annahu ittaqa ma'aka, ya gamu da kai, fi janibi darihi bidugal, a kusa da ya, wato ya ji Shehu Muhammad Bello, Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce ya ga Shehu Ahmad Tijjani bidogol, wani guri ne, gari ne na ai shi ai ya ce ƙasamitu min shekhana, Shehu Usman Dan Fodiyo kenan. Na ji Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce innahu iltaqa ma'aka, ya gamu da kai, fi janibi darihi bidogol, to a gefen gidansa a Dogol, wannan gari ne, garin Shehu Usman Dan Fodiyo ne. Wa shartu ila nahiyati shimali, sai nuni zuwa ga wa sharat ila nahiyati shimali, sai nuna mun ta ɓangaren can, fasaka maliyan, sai shiru, sun maƙala, sai ce hatta Sokoto, ya ce har zuwa Sokoto, har zuwa Sokoto. Ana amartu bi katbiha bisadi, ni ne na ce a rubuta ta da sadi, ba da sinin ba. Shehu Tijjani shi ne ya sa a rubuta sunan Sokoto da sadi.
An yi wani kira Allah.
Sun maƙultu, sai na ce, inni uridu minka kama shahidtuka huna, to ni ma ina so a gurinka kamar yadda na ganka a nan, an ashhaduka fil jannati, in ganka a cikin gidan aljanna. Fa zakartu hadhihi kalimati salasa marratin, sai na faɗi wannan kalma sau uku, bi jami'i himmatin, bi jam'i himmatin, kaga da na tattare himmata, ina son mu gamu da Shehu Tijjani a gidan aljanna har sau uku. Fada ali bizalika, sai masa addu'a, ya ce salasa maratin, shi ma masa addu'a sau uku. Wa fi akhiriha, a ƙarshe, samitu ya ƙulu, sai na ji yana cewa ɗaha ɗasi, ya ce wala'allahu ƙala yasin, summa ƙala sat, wala'allahu ƙala haimin, summa ƙala ƙaf, summa madaitu ila mahalli, sannan sai na koma gurina, bi ƙasadin ruju'i ilayhi, ina nufin zan dawo wajensa. Fa ba asa ilayya, sai turo mun an aslahu daƙiƙan habbal fajali, Ya turo masa habbul fajal, magani ne liddawa ai saboda magani. Wa zahabtu ila talabi hajati, sai na je ina neman in biya masa bukatansa. Fanta bahatu, sai na farka. Walillahi alhamdu fil ula wal akhirati wassalam. Tsakanin Muhammad Bello da Shehu Tijjani, da Shehu Tijjani da kuma Shehu Usman Dan Fodiyo. To wannan me za ka iya faɗa? Wannan abun yadda mutane suka kasa kullum na yi magana sai kawo. Lokacin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo nan garin, sai Shehu Adamu Azari Shaibatul Hamdi ya karantar da mahaifin Shehu Gibrima, domin ya kai shekara kusan 160 a duniya, kuma shine malamin Halifa Sunusi a Kano. Shehu Adamu Azare Badamagigare shine mai baƙin rigan can. To sai ya ce wa shehi namu ranar zuwan Shehu Ibrahim, sai ce, Malam Ibrahim, ka je ka nemo mun fura, ina son fura. Ka nemo mun fura. Sai shehi ya ce, sai na shiru. Sai ya ce, ko na ɗora ma nauyi ko? Ya ce, to ka yi haƙuri, ka san malam mai babban allo babansu? Ya ce almajiri na ne, ji Shehu Adamu Azare. Ka san malam mai babban allo almajiri na ne, amma karkace na dame ka, da zan iya sa shi misali. Sai shehi ya ce shi kuma tunaninsa bai da kuɗi, shiru ɗin da ya yi bai da kuɗi ne. Shikenan sai ya dawo gida. Da ya dawo gida sai ya shiga ɗaki, sai yana bincike. Irin kasan malamai suna je irin sauran nan kuɗi a aje ko a littafi ko a wani guri haka, ko ni ina tsuntuwa a yanzu haka. Eh, saboda wani lokaci na ga sai in ajiye kuɗin a cikin littafi haka. Shikenan yana cikin bincike kawai sai ji motsi a bayansa, yana waiwayawa sai ga Shehu Tijjani. Shi ne ganinsa da Shehu Tijjani na farko. Sai ya ce, a ta'arifu ni, ka san ni? Sai ce, ban san ka ba. Sai ce, wulittu bi aina madi wa kabari fi fas. Yanda wulittu bi aina madi, an haife ni aina madi, amma kabari na yana fas. Sai gane Shehu Tijjani, shikenan sai ya bace. Ya ce ranar da ya fara ganin shi kenan, ya ce akan hidiman fura. To haka abubuwan suke gudana. Sai Allah ya nuna maka abun, kuma mukashafa ne a fili, ba wai bacci ba, yana tsaye yana bincike. So haka waƙe shi ake kira waƙiyat. Wani abu ne wanda yake fararru, abu ne wanda yake in mutum ba hanyarsa ba ne, kullum na yawan magana, to ya dinga yin shiru kawai, ya bar Wanda su hanyar su ne shikenan. Allah kiyaye. Qultu, sai ya ce, summa innahu rahmatullahi ta'ala alaina wa alaihi. Allah ya masu rahama da mu da su. Mala'ina kabiran, sai ya cika ƙoƙo bihubbil fajali da wannan maganin, wa ta bihi ilayya. Shi kuma Shehu Maman Bello sai kawo mashi tunda ya farka, Shehu Tijjani ya sa shi aiki, yana farkawa sai ebo. To ai ka san can dama ya ce shi halifansa ne. Eh, wal qa'idun na'ibu sultani shine. Sai ya ce wa ta bi ilayya, sai kamun wa qalali, sai ce husma amarani shehaka bi itiyani, ka riƙe abin da shehinka ya hore ni dan zo masa da shi lahu wajensa, li'annaka halifatahu wa na'ibahu, domin kai ne halifarsa kuma kai ne na'ibin. Lalla wannan karatu a wajen 'yan izala sunansa shirme, haka da su ce, shirme sunansa. To kuma abin za ka ga me gaskiyansa, za mu zo kan hadisu da nassin ƙur'ani, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake. Saboda in kana ganin kamar ka kama ne, to karanka bai kamu ba. A wargaji kake. Wa ha yana daga ciki, anni hasala li gamun shadidun, akwai wani lokaci bakin ciki ya kama ni mai tsanani, wa huzunun lima asabani, da fushi saboda abin da ya same ni. Wa ra'aytu fi ma yaran na'imu, sai na gani cikin abin da mai bacci ke gani, lailatul khamisi, daren Alhamis, as-salisa min shahar lahi Ramadan, 3 ga watan Allah Ramadana. Am shekara na ɗamu bushira, 1241 shine ɗamu bushira. 1241. Hala sahibu a fadalu salatu azkar salam Shahasan, na ga wani mutum ya ƙudu yana cewa inni ra'aitu qudubal maktumi, na ga qudubal maktumi ubarzahul maktum, barzahi abun cikawa a Sheikh Ahmad Tijani, Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, wala allahu qala li, kaman ya ce mun inna Sheikha radiyallahu ta'ala anhu, Shehu ƙala ya ce innahu ja'a liruwayatika, ya zo ne don ya ganka, wale ya zila anka ma anta fihi min al-humumi, dan ya gusar maka abin da ya same ka na daga bakin ciki. Walakin nahu, sai dai shi yabda'u bi izalati sihiri, ya fara da kawar maka da sihirin da aka yi maka. Allazi saharuka bihi, wanda suka yi maka, wa kullu amrin tadkhulu fihi, da duk wani abin da ka shiga ciki, fadkhul fihi bi sunnati, ko ka shige shi da sunna. Fa in qulta, idan ka ce kad akasarta alaina min almanamat, ka yawaita mana magana akan bacci, komai sai ka ce an gani a bacci, an gani a bacci, an gani a bacci. Na ce shine izala take magana, ba a yadda ba. To ga dalilai. Kultu, sai mu ce maka, ilam ya akhi, Ka sani ya dan uwa, annahu la ya'taridu alaina fi iradiha, la ya'taridu, babu wanda zai yi itiradi alaina fi iradiha cikin kawo wannan, illa man la khalaqa lahu fil ilmi, sai mutumin da bashi da rabo cikin ilimi, wal ma'rifati, da sani, liwujuhin, ta fuskoki daban-daban. Ahaduha, ɗaya daga ciki, anna la qad asbatu ru'ya alhasanata fi kitabihi, Ubangiji ya tabbatar da mafarki mai kyau a cikin Ƙur'ani. Wa asbata Rasulullahi fi sunnatihi, manzo Allah ya tabbatar da mafarki mai kyau cikin sunna. Amma kitabu a Ƙur'ani, fa qawlu subhanahu wa ta'ala, shine faɗin Allah, ala kusani, inna awliya Allahi, su waliyan Allah, la khawfun alaihim, ba sa tsoro, wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki. Allazina amanu, wanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, suka zamo suna tsoron Allah, lahumul bushra. To muna da bisharan da za mu dinga nuna musu a cikin baccinsu, shine fi hayati duniya wa fil akhirati, da rayuwarsu na duniya da lahira. To bushara ne, bushara ne, eh, bushara ne. Duk abin da zai faru to bushara ake musu. Kaga ashe ganin manzo Allah bushara ne, eh, bushara ne, eh. Kuma za mu fito da komi da komi a ciki insha Allah. Qala fi lubabi tawili, ya faɗa cikin lubabi tawil, ikhtalafu fi hadhihi bushara, an yi saɓani cikin wannan bushara. Farawa an Ubadata bin Samitin, an rawato daga Ubadata dan Samitin, qala saltu Rasulullahi, na tambayi manzo Allah, an qauli ta'ala, da fadinsa, lahumul bushra, za ku samu bushara, fi hayatid duniya, a rayuwar duniya. Wahiya, qala, sai ce, hiya ru'ya as-saliha, ita ce ru'ya ta gari, yara hal muminu aw tura lahu, abin da mumini yara hal muminu, ko mumini ya gani, aw tura lahu, ko a gani akan shi. Shine riwayan Ubadata bin Samiti. Akhrajahu Turmizi, Imam Tirmizi ya fito da shi. Wa qala fi Siraj al-Munir, amma al-bushra, amma shi bushara, fa fussirat bi asha'in, an fassaranta shi bi asha'in, minha ar-ru'ya salih, shine ru'ya na salihi. Wa qad fassaraha bi hadha tafsiri, wani ya fassaranta da wannan tafsiri, min al-mufassirina, daga cikin masu tafsiri, ma la yuhsa, wanda ba su da adadi, wanda haka suka gane aka fassaranta. Wa sunnatu, amma sunnata manzala, faqar rawal Bukhari, Buhari ya rawaito, wa Muslim, an Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzala ce, iza qaruba zamanu lam takat ru'yal mu'minu takzabu. Eh, iza qaruba zamanu, idan kiyama ta kusato, eh, in kiyama ta kusato, shine zamanin, lan takad ru'yal mu'minu takzabu, yana da wahala mumini yayi ru'ya kuma ru'ya ta zama ta ƙarya ce. Lan takat, ka gani? Eh, zai yi wuya mumini ya yi ru'ya kuma ru'ya ta zamo ƙarya ce. Wa ru'yal muminu, ru'yar mumini, juz'an min sittin min 46 juz'a min an-nubuwati. Ru'yan mumini yanki ɗaya ne daga cikin yanki 44 da shida na daga annabta. Annabta ne a cikin kashi 46 aka ɗauko ɗaya aka manna mana a ru'ya. To, warawal Muslim, Muslim ya rawato daga Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo ce, lam yabqa ba'di minan nubuwati, babu abin da zai saura bayana na daga annabta illal mubashirat, sai dai busharori. Ila sai aka ce, wa mal mubashiratu ya rasulullahi, menene mubashira? Kala sai ce, a ru'ya salihatu, ru'yan da ake gani a cikin bacci. To yaya akwai wanda ya ture? To haka ake shan wahala, domin mazala annabtansa da ruya ya fara, da ruya ya fara. Warwan Nisa'i, Nasa'i ya rauto an Abi Hurai an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kashafa annabi sallallahu alaihi wasallama sattara. Manzo Allah ya yaye wani mayafi, wannan su sufufan halfa Abi Bakarin, mutane sun yi sahu a bayan sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Faqala sai ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innahu lan yabqa min al-mubashshiratin nubuwati, babu abin da ya saura daga cikin mubashshiratin nubuwati, abubuwa na bisharan annabta, illa ru'ya saliha, sai dai ru'ya saliha yara hal muslimu aw tura lahu, musulmi ya gani ko a gani masa. Warawar Tirmizi an Ubadata bin Samitin, Imam Tirmizi ya rauto daga Ubadat dan Samitin, qala radiyallahu ta'ala anhu qala saltu Rasulullah, na tambayi manzon Allah an qauli ta'ala, faɗin sa lahumul bushra fi hayatid dunya, ana da bishara cikin rayuwa ta duniya. Qala sai ce, hiya ru'ya salihatu, shine ru'ya saliha, yara hal mu'minu aw tura lahu, shine mumini ya gani ko a gani masa. Warawa an rajuli min ahli Misra, an rawaito daga wani mutum daga cikin mutanen Misra, kala ya ce, saltu Abu Darda'i, na tambayi Abu Darda'i ana hazil aya, akan wannan aya, lahumul bushra fi hayatid dunya, akwai bushara cikin rayuwar duniya wanda ake nunawa. Kala sai ce, ma sa'alani anha ahadan munzu sa'altu rasulullahi gairaka, ba wanda ya tambaye ni tunda na tambaye manzo Allah, kai ne na farko. Munzu anzalat unzilat, tunda aka saukar, hiyar ru'ya salihatu, shine ru'ya saliha, yara hal muslimu aw tura lahu, shine musulmi ya gani ko a gani masa. Qala Tirmizi, Imam Tirmizi ya ce hadisun hasanun, hadisi ne mai kyau. Wa fi Sirajil Munir, a Sirajil Munir qala ce, zahabatun nubuwatu, annabta ya tafi, wa baqiyatul mubashirat, abin da ya saura shine a nuna maka, a yi maka bushara. Wa qala sai aka ce, a ru'ya salih min Allah, ru'ya salihi daga Allah ne, wal hilmu min shaitan, shi kuma mafarki na daga shaitan ne. Bambancin ru'ya daban, hilmu daban.
Wasaniha, na biyu, annan mara annabiya sallallahu alaihi wasallam fin naumi, duk wanda ya ga manzan Allah cikin bacci, furu'yahu haqqun, ganin da yi gaskiya ne. Li'anna shaytana la yatasawwara bi suratihi, baya surantuwa da surarsa. Rawal Bukhari wa Muslim wa Abu Dauda ana Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ra'ani fil manami, duk wanda ya gani a cikin bacci, fasayyarani fil yaqazati, zai iya gani na a fili. Fasayyarani fil yaqazati, zai iya gani na a fili. To kaga wannan shine ƙarin shan wahalan 'yan izala da wahabiyawa gaba ɗaya, sai suka ce a lahira ne. To shi kuma bushara ne, in a lahira ne to da kafiri da mumini da fasiki da ɗan daudu da ɗan iska kowa zai ga annabi a lahira. To wannan kuma bushara ake ma mutum. Tunda bushara ne kenan haka ne ba haka ba ne, fi hayatina ad-dunawiyya, rayuwar mu ta duniya ne. Shine gaskiyar lamari kawai. To izala sai ta ce bata yadda ba, to ku je ba ku yadda ba, sai ya hana a gan shi. Kun ya toshe kofan? Ba su iya ba, sai dai a faɗa ka ce baka yarda ba. Sai zamo wail yawmaizil lil mukazzibina, abin da zai biyo ma baya kenan. Azaba ta tabbata ga mai ƙaryatawa, ba wailin yau mai zillil musaddiqina ba ne, a wailin yau mai zillil mukazzibina ne. Azaba ta tabbata ga wanda yake ƙaryatawa, amma ba azaba ta tabbata ga mai gaskatawa ba. Wa akhraja Tabarani ko wala tamassul shaytanu bi, shaydan baya taba zama yayi kwatanci da ni. Wa akhraja Tabarani mislahu min hadisi, daga hadisi Malik bin Abdullah, da hadisi Malik bin Abdullah, wa min hadisi Abi Bakrata. Wa akhraj Darimi mislahu, da Imam Darimi ya fito da hadisi kaman sa min hadisi Qatadata, daga hadisin Qatada. Warawal Bukhari annahu qala sallallahu alaihi wasallama, annahu sallallahu alaihi wasallama qala, manzala ce man ra'ani fil manami, duk wanda ya gani cikin bacci, faqar ra'ani, ya gani. Fa inna shaytana la yatamassalu bi, shaydan baya kama da ni. Wa kadhalika Shehu sadiqu, haka nan shehi sadiqun fi muhabbatillah wa rasulihi, shi ma haka yake. Qala Zainuddin al-Khawafi, Zainuddin al-Khawafi ya faɗa fil wasayil qudsiyati, a cikin wasayil qudsiyati, wa shaydanu, shi shaydan yaji'u ala surati salihin kasiran, yana zuwa a suran salihan mutane da yawa, wala yaqdiru ala tamsili bi surati rasulillahi, bai isa ya kwatanta sura irin ta manzo Allah ya zo a wannan suran ba. Qala alayhi salam, manzo Allah ya ce man ra'ani fil manami, wanda ya gani cikin bacci, faqar ra'ani, ya gani. Fa inna shaytana la yatamassalu bi, shaydan baya kama da ni. Wala yatasawwaru shaytan, shaydan baya surantuwa idza kana shaykhan tabi'an lin nabi, idan shehin ya zamo yana bin manzala na'atan bi na'atin, to in ka gan shi ma shaidan baya iya shiga, saboda surarsa shehin ya shiga suran annabi Muhammadu. Ba za shaidan baya iya kusantansa.
Eh, mazunan ya zamo yana da izini bil irshadi, na daga irshadi min shehi, daga shehinsa almazunun hakaza, yana da izini ila hadaratu rasulullahi, har zuwa hadarar manzo Allah. Wato wani ya bashi, wani ya bashi, shi kuma ya yi tamasuli ga baki ɗaya ya ƙare a annabi Muhammadu. To ba yadda za a yi kwatanci shaidan ya shige shi, ba zai yi ba. Wasalisa na uku, anna sadatina, shugabanninmu, wa aimatina, shugabanninmu, qad asbatu qabulaha, sun yadda da wannan magana, min Allah, daga wajen Allah ta'ala. Qala Abdullahi al-Khayyat, Abdullahi al-Khayyat ya faɗa fi Fatahil Mubin, a cikin Fatahul Mubin. Za mu tsaya nan. Saboda haka in mutum ya duba, insha Allah, ko mutum ya yadda ko kar ya yadda, haka Allah yake lamarinsa, kuma haka abin yake tafiya. Allah ka fahimtar da mu, albarka annabi. Amin. Allah ka ba mu nasara, ka datar da mu. Rashin sani baya zama ilimi. Jahilci ba ilimi ba ne. Jahilci harigido ne kawai. Amma mutum ya tsaya akan abin da ya sani shine ake nufi. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdar al-azim. Salatan tamla al-azala wal abad az-zamana makana madrubatan fi kulli adadin bi adadin ma fi limka wahid ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Na wuni, na gajiya, ya gida.